Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim, kashi na 21. Lamote tana ci gaba da fitar da numfashi. Raba ta da jikinsa ya juya mata baya yana mai ci gaba da cewa wannan abin da kike mai shine zai iya zama jigon ficewarki daga raina. Domin Ruhi tana son abin da yake faranta mata ne kuma mai yarda ta nuna aminci a gare ta. Da haka rigimarki da yawan nini ta abu ɗaya zai iya haifar da abin da baki zato ba. Domin zan iya nemo wacce za ta samar min da farin ciki da kwanciyar hankali wadda ke kika yi hannun riga da su. A zafafe ta tara numfashinsa ta ce tun ranar da na tako gidan nan a matsayin mata aure na soma cin karo da wannan kalmar taka na kishiya. To bari ka ji, ni Juwairiya in mata dubu za ka yi ba damuwar ta bace. Abin da dai ba za ta ɗauka ba shine ci mata fuska ta hanyar haɗa ta da ƙadangaren bariki kamar yadda ta shirya aiwatarwa a yau. Me kike nufi da kalamanki? Shi ma ya katse ta. Hanci ta ja ta amsa, amsa na cikin wayarka, kuma wallahi in har sai ka tafi yau to kafa ta kafarka, sannan ba zan zauna a hotel ba, haka ba zan zauna gidan munafikin abokin nan naka ba, kuma ko na je ban ce a gayyato min shi inda nake ba. Me kike nufi da kalamanki? Shi ma ya katse ta. Hanci ta ja ta amsa, amsa na cikin wayarka, kuma wallahi in har sai ka tafi yau to kafa ta kafarka, sannan ba zan zauna a hotel ba, haka ba zan zauna gidan munafikin abokin nan naka ba, kuma ko na je ban ce a gayyato min shi inda nake ba. Ta karasa cikin watsa masa harara cike da tsiwa kuma cewa sai ka san abin yi tunda ta riga da ta murɗa kamban. Ta yi maka tanadin daɗin da za ta ciyar da kai wanda matarka ta sunna ta kasa baka. Ta fice daga kicin ɗin bayan ta ya biyo yana jin addu'ar korar shiɗanu don ganinsa ba ita kaɗai bace ba. Nata ta shige ta fidda rigar baccin jikinta ta cillar gefe ta koma daga ita sai pant. Towel ta ɗauko ta doshi hanyar bathroom cikin shahada ya sha gabanta. A hanzarce ta ja baya ta nuna shi da yatsa. Wallahi ka kuskure ka taɓa min jiki sai na nuna maka kalar haukata ta zahiri, in kuma kana musu to ka taɓa ni ka gani. Yau da ya hango idanuwanta a juye sai ya kuma tabbatarwa da aljanu sun shige ta. Shoulder nasu ta kai wa bangaza ta yi shigewar ta toilet. Cikin rashin kuzari ya zauna gefen gado sai kuma ya tashi a zabare zuwa ɗakinsa domin duba wayarsa saboda samun amsar da ta ce masa yana ciki. Hey darling, da fatan kana lafiya. Anas ya sanar da ni za mu yi babban baƙo, da haka murna ya hana ni samun barci. Shi yasa na ce bari na yi ma albishir. Lalle na tanadar maka kayan daɗi wanda babu wata ɗiya mace da ta taɓa baka irinsa, kuma ba za a taɓa samun wacce take tare da shi ba. In barka haka kada zumuɗi ya sa ka kwashe roma tun kafin ka iso. He he he. Da fatan Allah ya iso mana da kai lafiya. Your love, Zima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ya ta maimaitawa kenan ransa in yayi dubu ya ɓaci. Azima ya ambaci sunar cike da mamaki. Amma Allah ya wadaran halinki. Kai wallahi rayuwar bariki bai yi ba sam. Allahumma Allahumma igfirli wa rahamni. Ya furta cikin taruwar ƙwalla. Lambar Anas ya latsa, ringing biyu aka ɗauka. Bai ko tsaya amsa sallamar da Anas ɗin ke masa ba, ya soma koro masa bayani cikin fushi. Abokina, me yasa za ka yi min haka? Ka fi kowa sanin na tuba yanzu bana harkar kadangaren bariki. Amma shine ka bawa shegir yarinyar nan Azima namba ta? Gashi nan ta zo za ta kashe min aure. Subhanallahi abokina, dan girman Allah, dan girman Allah ka yi min afuwa. Wallahi ban san ta ɗauki lambar ka ba. Na san dai na sanar da ita cewa kana nan zuwa, shi ma ban sanar da ita rana ba. Anas ya amsa. Shikenan ya wuce, amma lallai ka sanyar da za ka yi in na zo ka ɓata labari ba, domin tare da amarya zan zo. Kut yaƙi, wallahi abokina ka bar batun zuwa da ita yanzu. Ka bari sai an samu an kashe wannan kes ɗin tukunna. Dalla ka raba ni da zancen ƙazamar nan Azimar banzanta. Kai dai ka saurari zuwan mu daga yanzu zuwa yammaci insha Allah. Abokina, ana ga annabi kana rintse ido? To bari ka ji batu na gaskiya. Wallahi jiya da safe na haɗu da Safina a hospital da na je gaisar da matar uncle ɗina. Take sanar da ni wani babban al'amari mai ɗaga hankali. Shi yasa ma na nemi dai ka zo yau domin sanin ta ina za a samu mafita. Numfashi Asim ya sauke a hankali yana son tunano wace yarinya ce kuma mai wannan sunar haka. Jin shirun nasa ne ya yi yawa. Anas ya kuma cewa, "Friend, are you with me?" Yeah, but sam ban gane wace yarinya ce kake nufi ba. Wani al'amari ne haka wanda ba za a iya sanar da ni ta waya ba har sai na zo? Abokina, wai yanzu ka mance Safina Umar Sultan jinin mutanen Yola? Ya salam, abokina, aina ka ganta?
A garin Abuja. Ta canja, kyawunta ya kuma karuwa, amma dai kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin damu matsananci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hope ka tambaye ta abin da ke damunta. Abokina, kai dai kawai sai ka zo zaka ji komai, domin kai ne mai ruwa da tsaki cikin damuwar nata. Me kake nufi da kalamanka? Notin dodon mata. Ya maida maganar wasa domin ba shi ƙwarin gwiwar zuwa tun kafin ita ta zo da kanta, don ta tabbatar mishi da zaka iya isa gaban mahaifinsa a cikin kowane lokaci. Shegen aboki, kai kuma dodon maza ko? Dariya suka sanya a tare sannan suka yi sallama. Amma maganganun Anas sun tsaya masa a rai, sai ya samu kansa da jin faɗuwar gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi ta maimaitawa a cikin ransa. Cikin sai jiki ya sulale sama rock ya kwanta ya ɗaga kansa sama. Zuciyarsa ta yi masa nauyi, ya rasa wani tunani zai ɗauka. Lamarin Amira ko Azima ko kuma na yarinyar da ta so kame ruhinsa a wasu shekarun baya, wato Safina. Kife da ciki ya koma yana mai jin harbawar da hat nasa ke yi na kuma karuwa. Tsawon lokaci ya ɗauka a haka, motsin taɓa ƙofar da ke tsakaninsa da Amira ya dawo da shi hayyacinsa. Zuba ƙofar idanu yana sauraron bayyanar ta don jin da me ta iso ita kuma. Ƙamshin ta ya soma isowa sannan ta bayyana cikin shigar atamfa, riga da zani. Kan taya ne da gyale kalar atamfar leg nata sanye cikin heel shoes. Ta yi kyau sosai, sai dai face nata babu kwalliya, haka kuma babu walwala sam. Numfashi ya sauke a bayyane ya miƙe tare da nufota. Ja baya ce tana mai ɗaga masa hannu. Haushi ya kama shi ganin iskancin da take son tsiro masa. Da haka bai yi wata wata ba ya fisgo ta ta faɗa chest nasa babu shiri. Me yake takama da shi da har zaki riƙa yi min wulakancin da kika so a duk sanda kika ga dama? Ya ce da ita yana mai taki mata leg. Ramsa idanu ce ta ce, ni dai malam ka sake ni dan ba ni da lokacin ka yanzu. Oh, haka kika ce? Ta yi shiru. Ya kuma matse ta tare da cizon cik nata kaɗan. Lumshe idanu ce tana ƙoƙarin saita kanta. Ka san Allah, zan karta ma rashin in har baka kiyaye taɓa min jiki ba. Dariya saki kaɗan ya ja ta zuwa bakin bed ya zauna, duk yana rungume da ita. Abinda na hasko wata yarinya tana kishin mijinta oba, amma ta ƙi yarda da haka. Alhalin har kuka take yi a kai a kicin da cikin toilet. Wani tsaki ta ja mai sauti ta janye jikinta da ƙarfi, ta miƙe tare da juya masa baya ta ce, ka gano amsar kenan? Shi yasa zaka yi hasashen kishin ka nake yi? To ka faɗo ƙasa warwas. Damira ta wuce da wannan aikin banza. Abinda dai take matuni shine jin tsoron Allah da kare martabarta da kuma na iyayenta, amma babu kishin komi a ruhinta. Kwanto da face na sai a bayanta yana mai furta, Mira, za ki da mijinki? Eh, in dai yayi tubar haƙiƙa ba, ta amsa cikin rashin kula. Wallahi na yi, ki tambayi su Umma, su ma shaida ce, domin sun san bana ƙarya sai dai bisa kuskure. Tam na ji, Allah ya sa a ɗore, dan zina mugun ciwo ne, warkewarta sai an yi da gaske. Haka ne, sai ki ƙara taya ni da addu'a. I will insha Allah. Cike da jin daɗi ya rungumo ta jikinsa ta sakar masa nauyi. Suka zube a ƙasa, bakin sa ya ɗora saman kunnenta, ta saki ƙara. A gigice ya miƙe yana wage-wage, fuska ta ɗaure ta ce, zalunci na ji zaka man malam. Nuna ta da finga cikin girgiza kai, baki ta taɓe ta ce, ni fa zuwa ne ka bani kiɗin maika, dan na ga baka da niyyar bani kayata. Sajansa ya safo cikin murmushi ya ce, ina zuwa ba da izinin mamallakinki. Ina zuwa ba da izinin mamallakinki ba kuma. Ganin Sami kafin mu wuce. Oke tam, zo ki amsa gashi. Ya janyo durowa ya ɗauka ki. Cikin tsare gida ta matso za ta amsa, ya damƙe hannunta ya matso da ita sosai. Ya ce, a haka su Amila suka ce miki an ba su tasu kyautar? Oho masu, ni ina ruwana da lamarin wasu can. Oke to bari ki ga yadda aka yi suka amsa tasu ki ɗin. Yana riƙe da ita ya tafi jikin bango, ya latsa switch a take ɗakin ya ba da duhu, amma ba sosai ba. Gyalen ya zame tare da head tight. Rike masa hannu ta cikin rawar murya ta ce, ba na son ki ɗan, ka sake ni in bi na fef. Kin makara yarinya. Haka ya raɗa mata duk yadda ta so kubcewa ta kasa. Sai kawai ta soma bashi haƙuri tana cewa, yayi dan Allah ka bari, ka ga fa na yi wanka kuma gashi ana sanyi, ni mura ma nake. Kawai ya iya fusgowa da ƙyar yana mai kulle mata baki da nashi. Amira ce sanye cikin doguwar rigar shadda. Kaya take haɗawa Asim cikin tirole. Sai murmushi take saki lokaci zuwa lokaci ita kaɗai. Wash Allah, yarinyar nan baki da dama. Jiba dan Allah yadda duk kika gajiyar da ni da soyayyarki mai tsayawa a ruhi. Ya furta hakan tare da faɗawa saman gado sadda ya fito daga toilet. Harara ta cilla masa ta ci gaba da abin da take yi ba tare da ta tanka shi ba. Mazaunanta ya kai wa duka kaɗan yana mai furta, kullum fa sai kin sanya bawan Allah nan kuka.
Ɗagowa ce ta kuma dalla masa harara, sannan ta ce, "Tun na san dama da mugunta kake bi da ni, domin jin kukan nawa na sanya ka nishaɗi." Dariya ya kyalkyale da shi ya amsa, "Ni dai kada ki min shari, kawai ragwanta ke gare ki." Onzikin ta yi naturally ta dube shi, "Ba na son mu yi tafiyar dare, gashi ba mu ko sallami su Abba ba, sannan har su my sisters nake son gani kafin mu wuce." Ta canza zancen. "Oh dear, ni kaina ba na son mu yi dare, kawai dai ke ce kika janyo barci ya kwashe mu." Kalansa ta tana mai mamakin yadda yake son tsokanar ta da abin da bata san ta yi ba. "Okay tan. Na bari ruhin haskenta." Ya kuma cewa cikin ɗage mata gira. Kawai da kai ta ya kamo hannunta, "Yar Ami, wallahi ka ban taɓa sanin haka kike da kunya ba. Ni kuma ban san mara kunya Abba ya aura min ba sai yanzu." Ta bashi amsa. Rankwashin kanta yana cewa, "Tunda kin kammala wannan aiki, yanzu zo mu je ki yi min shafa, kin san duk a gajiye nake." Janyewa ta tare da ficiya da sauri. Murmushi ya saki ya naushi hannunsa cike da nishaɗi. Tuni ne fargabar ɗaziyarsa. A gidan Umma suka tadda Ami sosai, iyayena suka yi farin cikin ganin su. Bayan gaisuwa suka sanar da su tafiyar. Nan ma da suka yi lafiya suka yi masu. Basu jima ba ko suka fito, Amina yi wa Amira raɗa, wanda tana kuma tunasar da ita muhimmancin aure ne da kuma falalar da ke samun duk wanda ya karama sa. Sosai nasihar suka kame ruhinta. Gidan Asiya suka dira, nan ma basu jima ba suka fito. Asiya na ta yi wa Amira tsiya, wai wata yarinya rayuwar aure yasa dole a ce da miji iya baba. Manza ce mata don ba ta da bakin magana. Kafin su isa gidan Amila, mijinta ya Asim ya sanar da shi cewa suna gidansu, yanzu haka suna jiran su. Domin su Amira na fita daga gidan Umma su Amila na shiga. Suna samun labarin tafiyar nasu suka kuma fitowa zuwa gidan su Asim ɗin. Wai wai wai, Amira ta ga ta kanta wurin Amila, dan tun tana tsokanar ta a room ɗinta tana kare kanta har ya zamo ta ƙure ta. Kan dole ce shiru ta ƙyale ta, kuma ko da suka fito bata bar ta ta huta ba. Cikin dafe goshi ta dube ta tace, "Dan girman Allah Sis Mila, ki bar na haka, na ji gari. Haba, duk kin ishe ni da sharri, don wani abun ma ban san sanda na faɗe sa ba, ƙage kawai kike yi min." "Au, ai dama na san irin wannan ranar za ta zo da zaki na musanta kalamanki. Please dear, ki shiru haka nan." Ta ce kamar za ta saka kuka. Dariya suka sanya masu. Asim ya ce, "Lil sis, ƙyale min mata ta haka. Ai abin da ya wuce ya wuce har abada. Yanzu na gaba za mu fuskanta wanda muke fatan samun kairori. Allah ya sada mu da kaira mai ɗorewa," Aliyu ya ce. Amin suka amsa a tare. Har sun shiga motocinsu, Amila ta fito da sauri ta buɗe front seat inda Amira take zaune. Ta raɗa mata, "Kullum aikin lada, don Allah banda rowa ɗiyar Ami, kin ji?" Gyara kai ce tana kallon fuskar Asif wanda yake cike da nishaɗi. "Good my sis, Allah ya sa a dawo mana da ciwon muna fata." Amila ta kuma furta hakan cikin dariya. "Allah ya shirya mana ke Kamila, gabaki ɗaya kin iskance yanzu." "Eh ɗin na dai ji, ai dai duk cikin aikin lada ne ko yaya?" Ta tambayi Asim. "Tabbas ƙanwata." Ya amsa yana leƙen fuskar Amira. A rana ta zabga masa ya tuntsire da dariya, Amila na tashi. Sun ɗauki hanya yana ta tanta da fira sosai ta biye masa. Hakan ya ƙara sanya shi cikin nishaɗi sosai. Ana da kiran sallar magarib suka isa garin Abuja. Dubanta ya ce, "Haske na, mun iso fa. Sai dai mijinki baya da gida a garin, gashi kuma kin ce ba za ki sauka a hotel ba." "Eh, ba zan je ba tattara aikata sabo ba," ta ce cikin tsare gida. "Wa ya ce miki hotel wurin aikin sabo ne?" "Babu, amma dai na san ba a rasa 'yan iska kai ziyara gurin." "Ya salam Mamira, wallahi ke dukkanin ki ciwon kai ce. Dan Allah ki zamo cikin bayi masu tsarkake zuciyarsu gabarin zargin abin da ba su da tabbaci a kansa. Allah ban zuwa hotel. Na ce ma don haka ka san abin yi. To ki yi haƙuri mu je gidan Anas. ‘Yan matan ka su ɗauka ni ma darronka ne kenan ko?" Shiru yayi dan ya rasa abin cewa kuma. Suna zaune a mota har aka idar da sallar magrib. Hango Anas ya fito daga masjid ya nufo su dan ya da motar Asim. "Bari in zo yanzu," ya ce da ita. Bai jira amsawar ta bai fice don tarar Anas ɗin. Cikin karaɗi Anas zai soma zuba masa zance. Ya yi saurin tarar numfashinsa ya ce, "Abokina, don Allah ina zan samu gida da zan sauke madam?" "Au, tare kuka zo? Ashe baka ji gargaɗi na ba ko? Kaga malam, ban da lokacin wannan zancen. Kawai sanar da ni inda zan samu gidan haya, don ta ce ba za ta je hotel ba. My house ba, ko yar ɗin ba za ta iya zama a cikinsa ba." Yayi maganar cike da haushi. "Idan Zima ko Fina wata ta riske mu, kana da bakin yi mata bayani ne?"
Shafo gemun sai ya jinjina kai, to mu je ka kai ta gurin Anti Libna ko gurin Momi. Yau wa ɗan kari a kai ta gurin Momin zai fi, dan na san Anti Libna tsaf za ta fesa mata labarin da bai dace ta ji ba, ta janyo min kwanar zaune. Dariya sosai Anas ya sanya, riƙe da hannun juna suka isa wurin motar. Amaryar Musa na da hanya, ya ce sadda ya buɗe inda take zauna. Wani kallo ta sauke mishi ba tare da ta amsa ba. Kama baki ya nuna ta da yatsa, Juwairiya, dama ke ce matar namu ban sani ba, kai amma an yi shegen aboki. Kawo da fuska ta idan ta shaida shi yanzu kam. Sunansa ne bata sani ba dan ba damuwarta ba ne sanin sunar nasa a lokutan baya. Dariya Asim ya sanya yana cewa dama surprise naka na shirya. Ai ka kyauta ma kanka. Ni ma zan rama ne sun ko amaryanmu. Yana kallon face nata cikin ido. Ta mai baki ta mai da kanta gefen Asim tana motsa baki wanda shi bai fahimci me take son cewa ba. Girgiza kai Anas ya ce hali zanen dutse, ikon Allah, wa yau Juwairiya ce a matsayin matar Muhammad Asim. To uban yan tone-tone sai ka shigo mu karasa gidan Momin tukunna ko? Ba wai ka cika mu da surutun banza ba. Cikin yar dariya ya shiga backseat yana cewa dole abokina ka ruɗe, wannan irin al'amari haka shine ake cewa rabo na minan lahi. Tsuntsu daga sama gasasshe. Asim ji kamar ya fito da Anas ya kame masa bakin, ya kuma cewa wallahi abokina ta yi 100%, wane su Zima, gara ma dai Fina wannan kila a zo ɗaya dan ita ma ba baya ba wurin dukkan haɗuwa. Duk da haka na hango amaryar mu ta fita fannin. Ta masu saurare a nan.